Wai mu je umara, mu je muna wani dawafi, labbaik Allahumma labbaik. Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, mala'ika na cewa la labbaik wa la sa'daik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wa la sa'daik. A ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran ghayr ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba. Mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je tana kana da abin da ba shi ne ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duniya nan takaitacciya ce. Ubangiji ta ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allah al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aktsaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzo Allah ce, qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Yanda yawa daga cikin masu ce kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce ai izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. Rufin asirinka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi.